Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya jawabin shiga shekara ta 2024, yayin da Atiku ke cewa dole gwamnati ta bullo da hanyar magance wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki. An kafa wata rundunar tsaro ta musamman a nan jihar Plateau. A fagen labarin ƙetare kuwa, an bayyana shugaba Felix Tshisekedi wanda ya lashe zaɓen Congo. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, an kammala gasar kokawar gargajiya karo na 44 a Nijar. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A yau Litinin 1 ga watan Janairu ta shekara 2024, Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabin shiga sabuwar shekara ga 'yan Najeriya. Jawabin shugaba Tinubu ya taɓo ƙalubalen da ake fuskanta a wanda aka fuskanta a bara da ƙoƙarin da ake yi a yanzu. A rawaito shugaban Najeriya yana wato nanatawa waɗanda ya bawa mukami cewa ba zai yarda da gazawa da rashin aiki ba. Ga waɗanda aka ba aiki, Tinubu ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa dole su sauke nauyin da aka ɗaura musu a wuyansu da kuma buƙatar da ake yi wajen nuna aikinsu. Ba wannan ne dai karo na farko da Tinubu ke faɗawa ministoci ana duba wato ƙwazonsu ba. Shugaban da aka rantsar a ƙarshen watan Mayu ta shekarar 2023 ya ce yana so kowane ɗan Najeriya ya ji tasirin mulkinsa. Jawabin ya ce tsare-tsaren gwamnati za su ba da ƙarfi ga talakawa da marasa galihu, kuma ba za a manta da ma'aikata ba. Saboda haka ne shugaban Najeriya ya alkawarin za a kawo sabon tsarin albashi a shekara ta 2024 la'akari da tsadar rayuwa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce dole ne gwamnati mai ci ta bullo da hanyar magance wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki a wannan lokaci. Atiku ya bayyana haka ne a sakonsa na barka da sabuwar shekara ga 'yan Najeriya. Ya ce dole gwamnati ta nuna wa 'yan ƙasa alƙibla ko kuma inda manufofinta suka dosa, ba wai barin su a cikin duhu ba. Ya ce da gwamnati ta yi dabara wajen tsara manufofinta da ba mu shiga irin wannan ƙangin da muke ciki ba. Iyalai da kuma masana'antu da yawa na cikin wani hali a yanzu, in ji Atiku. Ya ce ya zama tilas a tashi domin fuskantar batun hauhawar farashin kayayyaki, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rashin tsaro a sabuwar shekara na nufin magance su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce shekara ta 2023 na cike da ƙalubale masu tarin yawa, sai dai ya kamata a ɗauki darasi domin fuskantar gaba. Wazirin na Adamawa ya taya dukkan 'yan Najeriya murnar sabuwar shekara tare da yin kira ga kowa wato da ya tashi haikan ganin iyalai da sana'o'i sun kasance cikin yanayi mai kyau. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kaddamar da wata runduna ta musamman da za ta yi yaƙi da wato ɓata garin da ke kashe-kashen rayuka da ɓarnata dukiyoyin jama'a a nan jihar Plateau. Speta janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun, wanda ya kawo ziyarar gani da ido kan asarar rayuka da dama a wasu ƙananan hukumomin jihar Plateau, ya ce rundunar ta musamman da gwamnatin tarayya ta amince da ƙaddamarwa a jihohin 10, wato jihohi 10 na Najeriya, za ta fara aiki ne nan take a jihar Plateau. Tuni dai mataimakin Sufeta Janar na shiya ta huɗu, Ebon Eyibiyo, ya ƙaddamar da jami'an runduna ta musamman zuwa yankunan da ke fuskantar matsalolin tsaron. A ci gaba da neman mafita kan batun kalubalen tsaro, sanata mai wakiltar tsakiyar Plateau, Diket Plank, ya gabatar da wasu batutuwa a gaban majalisar dattawan da ya ce za su taimaka wajen kawo dawwammamen zaman lafiya a jihar nan. A cewar da mai anguwa Jamok Mafwala a Machombe daga gundumar Butura a ƙaramar hukumar Bokkos, sun yi na'am da zuwan jami'an tsaron, ya kuma buƙaci jama'a su ba su goyon baya don samar da tsaron. Sakataren ƙungiyar Miyetti Allah a ƙaramar hukumar Barkin Ladi, Abubakar Gombe, ya ce suna buƙatar jami'an tsaro su yi adalci yayin da masu ruwa da tsaki ke ƙoƙarin lalubo hanyoyin samun mafita kan batun tsaron. Tambayoyin da bakunan al'ummar Plateau suke yi shine su ne: su wane ne ke aikata kashe-kashen, daga ina suke fitowa, me suke buƙata, wane ne ke ba su makamai da sauran kayan aiki, yaushe ne za su kammala aikin nasu? Lokaci ne kadai zai bayyana abin da ke faruwa. 'Yan sandan kwantar da tarzoma da aka tura yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun koka kan rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon watanni 6. 'Yan sandan waɗanda aka ɗebo daga jihohi daban-daban aka kai su yankin don gudanar da ayyukan samar da tsaro tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro, sun ce rashin biyan su kuɗaɗen ya jefa su cikin mawuyacin hali. Wani daga cikin 'yan sandan da abin ya shafa ya shaidawa BBC cewa tunda aka tura su yankin wata 8 da suka gabata domin wato aiki tare da sojoji, alawus ɗin wata 2 kacal aka biya su, duk kuwa da cewa suna ganin takwarorin su na samun nasu alawans ɗin akan kari. Ya ce suna fuskantar matsaloli sakamakon rashin samun kuɗaɗen na allowance, saboda albashinsu ne kaɗai suke rabawa da iyalansu, kuma suna kula da hidimomin kansu. Kana a cikin albashin ne suke kula da matsalolin lafiyarsu, su kuma ci abinci da magance sauran abubuwan da suka rataya a wuyansu a matsayinsu na masu iyali. Yunkurin da BBC ta yi na ji daga bakin shalkwatar rundunar 'yan sandan Najeriya game da wannan batu ya ci tura sakamakon rashin amsa kiranye-kiranyen wayar da aka yi zuwa sashen hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar. Yayin da waɗannan 'yan sanda ke sadaukar da rayuwarsu ga ƙoƙarin kwantar da tarzoman tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, akwai buƙatar a ga cewa ana biyan su haƙoƙinsu a kan lokaci domin su samu damar gudanar da ayyukansu ba tare da wata tangarɗa ba, kamar yadda masu sharhi ke gani. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an bayyana shugaba Felix Tshisekedi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. 'Yan adawa sun yi watsi da sakamakon zaɓen a matsayin na gangan kuma suka nemi a shiga zagaye na biyu. Shugaban ya yi nasara ne da kashi 73 cikin 100 na wato na ƙuri'un da aka kaɗa, inda Moses Katumbi ya zo na biyu da kashi 18 cikin 100, in ji hukumar zaɓen. Zaben na ranar 20 ga watan Disamba dai ya gamu da matsalolin kai kayan aiki, sai da aka shiga rana ta biyu ana kada ƙuri'a a wasu yankunan ƙasar masu yawa. Kusan 2 cikin 3 na rumfunan zaɓen ƙasar ba su buɗe da wuri ba, yayin da kashi 30 cikin 100 na na'urorin kada ƙuri'a suka gaza yin aiki a ranar farko ta zaɓen. A cewar wata ƙungiya mai sa ido, miliyoyin mutane sun sha jira a kan layi kafin su kada ƙuri'arsu, inda wasu kuma suka haƙura suka koma gida. Za a rantsar da Moise Katumbi a wa'adin mulki na biyu a watan Janairu da muka shiga. Ta a fagen labarin wasanni kuwa, karawar ƙarshe ta gasar ta bana an yi ta ne tsakanin Kadiri Abdu, wanda aka fi sani da Isa wato Issaka Issaka, ɗan kokawar jihar Dosa, da kuma Mati Saule na jihar Maradi, inda Kadiri Abdu ya sami nasara ya kuma sake ɗaukar takobi. An shafe kusan minti 8 ana fafatawa tsakanin 'yan kokawar kafin Kadiri Abdu ya samu nasara akan Mati Saule.
Wannan ne karo na shida da ɗan kokawar na Dosa ke nasara kashi wato ke nasarar lashe takobin na Nijar, inda ya kafa tarihin da babu wani daga cikin 'yan wasan kokawan da ya taɓa kafa shi. Prime Minister Nijar Ali Lamine Zeine tare da tawagarsa da Prime Minister ƙasashen Mali da Burkina Faso na wato ne suka jagoranci bikin rufe gasar kokawar gargajiyar karo na 44, inda ya yaba da yanda aka gudanar da wasannin. 'Yan Nijar dai na fatan ganin sauya fasalin yadda ake gudanar da wasannin kokawar sakamakon yadda ake samun matsaloli a yayin fafatawar. Kamar kowace shekara, 'yan Najeriya da dama ne suke halartar wato kwambalar ta kokawar gargajiya a bana, inda su ma suka yaba da yadda aka yi wannan wasan. Kwanaki 10 aka shafe ana fafatawa tsakanin 'yan wasan kokawar gargajiyar na Nijar guda 80 da suka fita daga jihohi 8 na ƙasar. A shekara ta 1975 ne aka soma kokawar gargajiyar domin sada zumunta tsakanin dukkan jihohin Nijar. To sai dai a tarihin kokawar gargajiyar a Nijar ba a taɓa samun wanda ya yi bajinta kamar Kadiri Abduba na jihar Dosso. To kuma da wannan rahoton na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu a yau, amma kada kuma ta kafin mai salama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shirye mu a kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Sulaiman Hassan da ya rubuta mana labaran, sai wayanda suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sai ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.